Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Maryam da kanun labarai.
To Ibrahim, kakakin Majalisar Dokokin Amurka Mike Johnson ya samu isassun kuri'u guda 217 don zartar da ƙudurin kasafin kuɗin da fadar White House ta gabatar mata a jiya Talata. Jami'an Ukraine sun faɗa a yau Laraba cewa wani harin jiragen sama marasa matuƙi na Rasha ya kashe aƙalla mutum ɗaya tare da jikkata wasu a Kiev. Amurka da Ukraine sun amince su buɗe wani asusun haɗin gwiwa wanda za a yi amfani da kuɗaɗen shiga daga albarkatun ƙasa na Ukraine wajen haɓaka ƙasar.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa ƙungiyar ƙasashen Mali, Burkina Faso da Niger, AES a taƙaice, ta ce a shirye take ta tattauna da ƙungiyar ECOWAS. Ina amfanin hakan?
Abu ne wanda yake ina jin zai taimaka ma wato waɗannan ƙasashe. Ita IS ɗin ma gaba ɗanta zai kama mata, saboda idan kan diba ita IS ɗin, wato ƙasashe ne wanda suke yau ba su bakin gaɓar teku.
Sannan za a ji cewa ƙarfin tattalin arzikin Najeriya ya ƙaru idan aka lura da GDP.
GDP ce maka yana nuna gabaki ɗaya arzikin ƙasa ne. Duk inda aka sa kuɗi ya shiga ya fita, ya kamata a duba a gani nawa ne ya shiga, nawa ne ya fita.
Kamar kowane yammacin ranar Laraba, yau ma muna tafa da shirin zamantakewa wanda Zainab Babaji ke gabatarwa, inda yau shirin zai dubi halin da tsaffin ma'aikatan gidan yari ke ciki tun bayan ritaya. Muna kuma tafa da wasu daga cikin ra'ayoyinku, amma yanzu sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Kakakin Majalisar Dokokin Amurka Mike Johnson ya sami isassun kuri'u guda 217 don zartar da ƙudurin kasafin kuɗin da fadar White House ta gabatar mata a daren jiya Talata, yayin da wasu 'yan majalisa su 215 suka kada kuri'a ƙin amincewa da ƙudurin, wanda 'yan Republican ke ƙoƙarin ganin an ci gaba da rage haraji akan wasu mutane da 'yan kasuwa da kuma rage kashe-kashen kuɗin gwamnati, abin da 'yan jam'iyyar Democrat suka kira ganganci. Muna da aiki tukuru a gabanmu, amma mun ƙudiri aniyar ba muradan Amurka fifiko, abin da Johnson ya faɗawa manema labarai kenan. Ya ce za mu ci gaba da dukkan, wato za mu cimma dukkan waɗannan gurorin, ba wasunsu ba, kuma wannan shine matakin farko. Johnson tare da sauran shugabannin jam'iyyar Republican sun faɗa a cikin wata sanarwa cewa burinsu shine zartar da ƙudurin da zai ƙarfafa tsaron iyakokin ƙasar da ci gaba da rage haraji ga iyalai da masu masana'antu da sake maido da Amurka a sahun gaba wajen samar da makamashi da ƙarfafa tasirin Amurkar a idon duniya. Shugaban 'yan Democrat a Majalisar Wakilai Hakeem Jeffries ya cicciki matakin, inda ya ce 'yan Republican na ƙoƙarin rage ko kawar da wasu muhimman shirye-shiryen tallafi a fannin lafiya, abinci da kuma taimakawa tsofaffin sojoji da masu ƙaramin ƙarfi. Jami'an Ukraine sun faɗa a yau Laraba cewa wani harin jiragen sama marasa matuƙi na Rasha ya kashe aƙalla mutum ɗaya tare da jikata wasu biyu a yankin Kiev. Gwamnan Kiev Mikola Kalashnik ya faɗa ta kafar Telegram cewa harin ya kuma lalata gidaje biyar da wani rukunin benaye guda huɗu. Tarkacen jiragen da suka kai harin sun kuma lalata gidajen zama da ginin wata jama'a da wani ginin sinima a yankin Kharkiv da ke gabashin Ukraine, a cewar gwamnan yankin a yau Laraba. A yau ɗin sojojin Ukraine sun faɗi cewa sun harbo jirage marasa matuƙi guda 110 daga cikin 177 da sojojin Rasha suka yi amfani da su wajen kai hare-haren a cikin dare. Ita kuma ma'aikatar tsaron Rasha a yau ta faɗi cewa na'urorin kariyarta na sama sun kakaɓo jiragen saman Ukraine marasa matuƙi guda 130, wanda fiye da rabinsu a yankin Krasnodar da ke gabar tekun Bahar Aswad aka harbo su. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, an jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu jamhuriyar Nijar, inda za a ji cewa ƙungiyar ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar ɗin, wato AES kenan, ta ce a shirye take ta tattauna da ƙungiyar ECOWAS don sauƙaƙa zirga-zirga, Hulɗa da kuma cinikayya a yammacin Afirka. Daga Yamai ga Sule Barma.
A ƙarshen taron da suka gudanar a ranakun Asabar 22 da Lahadi 23 ga watan Fabrairun 2025 a birnin Bamako, ministocin ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso, waɗanda suka hada da na tsaro da na harkokin waje da na kuɗaɗe da na makamashi da na hanyoyin sufuri, sun fara da bayyana gamsuwa da tasirin ayyukan haɗin gwiwar da dakarun ƙasashen uku ke gudanarwa da sunan yaƙi da ta'addanci. Ƙasashen uku sun ce suna mutunta dangantaka ta jini, amintaka da hulɗa da ƙasashen Afirka ta Yamma, lamarin da ke baiwa al'ummomin sai da yawo 'yancin kai da kawo a yankin IOS. Dangance da batun fara tantaunawa biyo bayan wasiƙun da suka aike wa shugaban hukumar gudanarwar ECOWAS, ƙasashen IOS sun jaddada aniyar mutunta tsare-tsare da hanyoyin da za a yi amfani da su domin tabbatar da jin daɗin al'ummominsu da na sauran ƙasashen baki ɗayan yankin, waɗanda komai nasu iri ɗaya ne. To koya ƙungiyoyin ci gaban jama'a ke kallon sabon matsayin na ƙasashen gamayyar IOS? Malam Sule Umaru shine shugaban ƙungiyar FCR.
Wannan tattauna da zai yi da zai iya ba wato talakawa damar su je su dawo ba tare da wata matsala ba, da zai ba su damar su je su yi kasuwanci da suka ga dama, abu ne wanda yake ina jin zai taimaka ma wato waɗannan ƙasashe. Ita IS ɗin ma gaba ɗanta zai kama mata, saboda idan kan diba ita IS ɗin, wato ƙasashe ne wanda suke yau ba su bakin gaɓar teku, wanda yake wata cikas ne gare su, duk wani yunkuri da za su yi na zuwa ƙasashe na waje matsala ne. Da haka muna ganin wannan tattauna tana da amfani sosai.
Taron ministocin na IOS ya ce ya kammala hada wani kundi mai kunshe da manufofin da ƙasashen uku ke fatan ganin an yi wannan tantaunawa a ƙarƙashin su. Ko da yake ta yaba da wannan yunkuri, kakakin ƙungiyar Emsu Sando ya Falmata Taya na cewa akwai buƙatar neman jin ra'ayin talakawa kafin shiga kowane irin zama da wata ƙungiya.
Ƙasashen ga makwabtaka ne na juna, kakin a ce kungiyoyi ma akwai alaka da yawa da suka gama mu. Amma matsalar shine ya kamata a ce duk wata magana da za a yi, al'umma suna da labari, sun san yadda za a yi. Ko an je an yi magana, an dawo, su ma al'umma a ba su bayani, to ga yadda aka aje, ga yadda aka tsara. Ba sai da yawo ba Union European ko kuma ƙungiya, duk wata ƙungiya ta duniya dai tsari ne za a yi mai hulɗa da su, saboda ƙungiyar mu ta yi ƙungiya ce mai kishin kanta, mai zaman kanta.
Kawo yanzu ba wata amsa daga ɓangaren ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka a hukunce dangane da tayin na ƙasashen IOS. A ra'ayin Sule Umaru, yin na'am da sabon matsayin na ƙasashen Sahel shine mataki mafi a'ala ga jama'ar ƙungiyoyin biyu.
Eh, ta cikin ECOWAS yana kama matsala ga talaka. Ita ECOWAS din muna fatan cewa da za ta karɓe su da hannu biyu, ba don kowa ba sai don al'umma, saboda wannan al'umma na wannan ƙasashe suke wahala.
Bayan da suka fitar da logon ƙungiyar su a ƙarshen watan Disamban bara, ƙasashen IOS sun bullo da tutar ƙungiyar wanda ke da rinjayen launin tsanwa da wani tambari mai launin kore da ja da ruwan goro a tsakiyarsa. Shugaban Mali, shugaban rikon Confederation IS, Janar Assimi Goita ne ya jagoranci kware-kwaren bikin yaye labulan sabuwar tutar a ƙarshen taron ministocin ƙasashen uku. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Barma, ana tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da X da Instagram. Ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
Amurka da Ukraine sun amince su buɗe wani asusun haɗin gwiwa wanda za a yi amfani da kuɗaɗen shiga daga albarkatun ƙasa na Ukraine wajen haɓaka ko farfaɗo da ƙasar, a cewar jami'an da ke da masaniya akan tattaunawar da aka yi game da batun. Tsarin zai ƙunshi yin amfani da kashi 50% na kuɗaɗen da ake samu daga ma'adanai man fetur da gas na Ukraine. Amurka za ta taimakawa Ukraine wajen ƙarfafa tattalin arzikinta da bunƙasa ƙasar. Ko da yake tsarin bai ƙunshi alkawari daga Amurka na ba Ukraine kariyar soja ba, amma jami'ai sun ce ana ci gaba da tattaunawa. A jiya Talata, shugaban Amurka Donald Trump ya nuna alamar cewa ta yiwu ya gana da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a ƙarshen wannan makon.
To a gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC.
To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Wannan karan Najeriya muka dosa, inda alkaluman bayanan hada-hada, wato na GDP kenan, ke nuna cewa tattalin arzikin ƙasar ya ɗan murmure. Daga Abuja ga Nasiru Adamu El-Hikaya.
The CPI report has been downloaded for over 500,000 times in the last 6 years, along with other core outputs that we produce, such as the GDP.
Masu neman bayani kan mizanin farashi CPI sun sauke rahoton fiye da sau 500,000 a shekara 6 da ta wuce. Don haka wannan rahoto da na mizanin arziki GDP ya zama mai muhimmanci da muke fitarwa bisa bin ka'idoji na duniya. In ji shugaban hukumar ƙididdigar Prince Adeyemi Adeniran. Alƙalaman sun nuna ɓangaren sufurin jirgin ƙasa, mota, sadarwa da cibiyoyin kuɗi ne kan gaba wajen ƙarfin hada-hadar arziki a Najeriya. Babban jami'i na hukumar ta NBS Ibrahim Yakubu Tanko ya yi ƙarin haske da nuna mizani na GDP yana duba dukkan hada-hada ce ta kuɗi kuma akan sabunta shi bisa tafiyar zamani.
Kamar misali harka na yanan gizo wanda muke kira digital economy, e-transport misali ta Uber ɗin nan da ake kallo. In ka koma ta gefen kasuwanci, su Jumia, su Konga, wa'ina hanyoyi ne wanda ake kasuwanci da su amma ta yanar gizo. A wasu ƙasashen ma da ƙasashen da suka ci gaba a duniya yanzu su ne ma suke hanyoyin kasuwancin. GDP ce maka yana nuna gabaki ɗaya arzikin ƙasa ne. Duk inda aka sa kuɗi ya shiga ya fita, ya kamata a duba a gani nawa ne ya shiga, nawa ne ya fita.
A nan hukumar ta NBS ta yi ƙarin bayani kan mizanin farashin kaya CPI da wasu kafafen labaru suka yi kuskuren fahimtar rahoton da ba wai yana nuna saukowar farashi ba ne daga kashi 34 cikin 100 zuwa kashi 24.48. Amma sauya shekarar da ake gwada lissafin tsada daga shekara ta 2009 zuwa 2024 ya kawo bambancin bisa ma'anar yanzu akan gwada ma'aunin ne daga bara inda dama kaya sun riga sun yi tsada. Kwararre a fannin mizanin farashi Dr. Abdullahi Jibrin ya duba amfanin mizanin tunda ba wai yana nuna saukar farashi a kasuwa ba ne.
Dan misali, gwamnati za ta daidaita albashi, dole tana amfani da ainihin wannan hawa ne da shi za ta diba ta ga to okay, ina zan iya ajiye albashin yadda zai zama cewa ba a cutar da mutane ba sosai. Kuma banda waɗannan abubuwan, monetary policy na central bank takan yi amfani da waɗannan alƙalin ne ta ba da interest rate, kuɗin ruwa. To dole tana amfani da wannan abu ne ta gani cewa shin zan ƙara kuɗin ruwa ne ko zan rage kuɗin ruwa ne? So dole tana amfani da waɗannan abubuwa. Sannan kuma shi ma ɗan talaka ɗin wanda zai da mutane da ta gidaje misali haka za su diba su gani, okay, idan na riƙe wannan kuɗin misali, da me da me zan iya sa, zai taimaka maka wajen tsara a yadda zaka kashe kuɗinka.
NBS ta saki rahoton mizanin farashi da na tattalin arziki daidai lokacin da kayan masarufi suka ɗan sauka a kasuwa, wanda ke da alaka da shigo da abinci daga ƙetare da kuma ƙara darajar naira kan dalar Amurka. Duk da rahoton bai nuna Najeriya na kan gaba da Afirka ta Kudu a ƙarfin tattalin arziki kamar yadda ya faru a baya ba, amma ya nuna arzikin Najeriya ya bunƙasa, kamar mutum ya shiga kasuwa zai ga duk kayan da yake buƙata dan arziki ya shigo da su, sai dai ko in mutum ba shi da kuɗin saya. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Nasiru, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Shirin zamantakewa ne, kowa ya zo ya saurara, don na san akwai abun mora.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a dandalin zamantakewa. Shirin da ke tattaunawa kan batutuwan da suka shafi al'umma da ke da bambancin addini, kabila, jinsi da sauransu domin samun zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Sunana Zainab Babaji, ni ce zan gabatar da shirin.
Zamantakewa.
A yau shirin zamantakewa ya duba halin tagayyara da tsofaffin gandirobobi ke ciki ne bayan sun yi ritaya daga aiki.
Ku zo a daidaita.
Kundin tsarin mulkin Najeriya ya ayyana shekaru 35 ne ma'aikacin gwamnati zai yi kafin ya yi ritaya. Kundin tsarin mulkin ya kuma ƙayyade shekaru 60 a matsayin shekarun da ya kamata ma'aikaci ya huta da aikin gwamnati, in banda malaman manyan cibiyoyin ilimi da wasu ayyuka na musamman. A ƙa'ida, da zarar ma'aikaci ya kammala adadin shekarun aikinsa na gwamnati yayin da ƙarfinsa ya ƙare, ga tsufa, ga cuta, ga iyali na buƙatar abinci, kuɗin makarantar yara da buƙatun iyali da na 'yan uwa, kamata ya yi ya samu haƙƙinsa don rage masa raɗaɗin rayuwa. Wasu tsofaffin jami'an gidan yari da suka yi ritaya sun koka kan tsarin biyan su fansho, wanda suka ce an tauye musu haƙƙinsu kuma sun rasa wanda zai saurari kukansu ya share musu hawaye. Shugaban Tsofaffin jami'an gidan yari reshen jihar Plateau, Anthony Ibrahim Ayiwolo, ya ce tsarin adashen gata na Contributory Pension System da ke biyan su fansho baya musu adalci, don haka suke buƙatar a fitar da su zuwa wani tsari da ke kula da sauran jami'an tsaro kamar sojoji da 'yan sandan farin kaya.
Mun yi aiki na shekara 35 a gwamnati, sannan gwamnati sun salame mu. A gaskiya abin da suke ba mu baya biya mana buƙata. Wani abu da suna ce da shi wai contributory pension system, an samu a ciki. Mu yi kuka, mu yi kuka, gwamnati su cire mu daga wannan contributory system pension system din. Gaskiya a kowanda suna karɓar 20,000.
Wato 20,000 ɗin nan kusan za a ce wanda ya yi ritaya ƙaramin ma'aikaci kenan.
Dukkanmu a cikin mu ba wanda bai kai matsayi na level 8 ba, musamman kamar su manya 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 din, kuɗin su ma bai kai 70,000 ba. Kamar su controller da su abin din, kuɗin su bai kai 70,000 ba.
A ƙarshen wata.
A ƙarshen wata.
Amma kun bincika kun gane me yake tafiya, me yake faruwa? Kusan za a ce ana ƙara albashi ma sauran ma'aikata musamman a wannan lokaci, me yasa kuɗin baya ƙaruwa? Kun bincika kun gani?
Eh, mu yi mu bincika har su wanda suna riƙe da kuɗi mu, wato National Pension Commission, akwai watan da ta duba, mu yi kuka, ta duba, ta rubuta ma finance minister cewa waɗannan mutane fa an bar su a baya, ga wahalan da suke sha. Har yanzu ta rubuta ta kai musu, a ga paper din ma a hannuna yanzu haka, amma ba su yi komai ba har yanzu. Ran Monday da ya wuce nan, na je na doka gawa mu da memba na ɗaya da daidai ya faida kasa ya mutu.
Me bambancin wayannan tsarin kuma me yasa kuke so a fitar da ku?
Wannan tsari abin da ana ce CPC da kuma PTAD. Su wanda mun bar aiki tare, mu yi aiki shekara 35 daidai da su, wanda kuma suna ana matsayi ɗaya, akwai wanda suna karɓar 100,000. Mu kuma yadda na faɗa, ƙarami din 20,000. So dalilin da muna kuka cewa gwamnati ya yi kamata su cire mu a wannan tsari na contributory system pension.
In mun yadda za mu sasanta, sai mun yadda za mu daidaita.
Farfesa Auta Dankat Mandok ya ce tun da suka yi ritaya ma ba su samu kuɗaɗen kwashe kaya ba, balle tsarin kiwon lafiyarsu.
Tashi daga kuɗin da za mu tattara kayan mu mu je gida.
Idan kun yi ritaya?
Eh, ba mu ba. Ba wani wanda ya taba samuwa.
Amma dama tsarin kenan, idan kai ritaya an zaka kwashe kayanka daga gidan hukuma sai a biya ka ko kuma a kwashe maka kaya?
Sosai ma, yana nan tsarin gwamnati din, yana constitution ma. Kin ga kuɗin medical allowance. Medical allowance shine akwai wadansu abubuwan da ake bayar ma masu aikin asibiti domin aikin su din akwai damuwa da yawa. To gaskiya ba same shi ba. Akwai health insurance scheme. Kyau na abu shine in ka sufa ma a dinga baka a magunguna din a kyauta, ko ma shigan mota ma ya zama kyauta, ko ma tafiya ina ma a layi ba kai ba za ka yi layi ba. Amma namun nan yanzu haka na nima ba na samun wani magani a kyauta, kuma rashin lafiya yana karuwa lokacin da ka sufa ne. Den biye da wannan kuma akwai promotion arrears wanda mutane da yawa an ba su karin girma, amma ko kobo ba ba su ba. Ni na retire as a deputy controller, amma ni ban samu wannan arrears ba.
Kun bincika me yasa wai har ake samun wayannan tsaiko a wayannan biyan wayannan kuɗaɗen, daga hukumar kun ce ko kuma daga gwamnatin tarayya ne?
To ni ina gani zai hada guda biyu din. In namun mutanen suna son a biya mu, za su biyo mana ai. Su gwamnatin kuma su da aka yi magana sai su wurin aikin mu din, correctional center, sun ce ai ba su ne masu biya ba, wai office na accountant general, wai waye da waye, wai masu kuɗi ne. To kin ga dai inda su ma din za su fado cikin wannan damuwan, domin za su retire su same mu. Yawwa, to mun taba gaya musu, mun ce fa su yi takan sansan, don by the time suka retire suka same mu, za su fado a the same damuwan da mu muke ciki.
Wani hali kuke ciki ganin cewa ga tsufa kuma ga bukatu na karuwa, ga yara waɗansu ma sun gama makarantar ba su samu ayyukan yi ba, wani hali kuke ciki?
Daga ganin mu ma za ki ga mun riga mun kwararrabe, duk fuskan ma ya yanku ne. Da yanda muke ba haka muke ba. Wani ma ya shafa mai ma baya kama jikin shi, yanda ni na gani kenan.
Wani kuma za ka ga takalmin shi din ma kaman facin aka ma takalmin. To abin bai daɗi ba gaskiya. Amma dai har yanzu fa akwai wani kuɗin da muka bayar wai za a yi bank namu na prison. Har a yau sun ce za su ba mu dividend din, ba mu ga koko ba. Da aka yi tambaya.